Wata sabuwar gobara ta sake ɓarkewa a kasuwar sayar da kayan masarufi ta Singa da ke jihar Kano. Har a yanzu safiyar Lahadi wutar na ci gaba da tashi a kasuwar. Haka zalika za ku ji cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi kiran a gudanar da cikakken bincike kan iƙirarin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi game da suna kutse a wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro tare da sauraron wayarsa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni naku Usman Ɗahiru. Wata sabuwar gobara ta sake ɓarkewa a kasuwar sayar da kayan masarufi ta Singa da ke jihar Kano. Bayanan da ke fitowa daga kasuwar na cewa gobarar ta tashi ne a wasu rukunin shaguna da ake yi wa laƙabi da gidan gilas, inda aka yi asarar kayayyaki na miliyoyin naira. Hotuna da bidiyoyi da yaɗa suna nuna yadda hayaƙi suka turnuƙe saman kasuwar, yayin da shaguna suka kama da wuta tare da ƙonewar kayayyakin masarufi masu ɗimbin yawa. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin tashin gobarar ba, wanda ta kwashe sa'o'i tana ci har ya zuwa safiyar yau. Jami'an hukumar kashe gobara da sauran hukumar bayar da agajin gaggawa na ci gaba da aikin kashe gobarar. Lamarin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan tashin wata gobara da ta haddasa mummunan ɓarna da asara a kasuwar ta yi fice a arewacin Najeriya. Haka zalika fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi kira a gudanar da cikakken bincike kan iƙirarin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi game da suna kutse a wayan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro tare da sauraron wayarsa. Cikin wata hira da El Rufa'i ya yi a wani gidan talabijin a ƙasar ranar Juma'a, ya yi iƙirarin cewa yana sane da batun yunƙurin kama shi da aka yi lokacin da ya sauka a filin jirgin saman Abuja a ranar Alhamis. El Rufa'i ya zargi Nuhu Ribadu da bayar da umarnin kama shi, inda ya ce ya ji a wayar da Nuhu Ribadu ya yi lokacin da yake bayar da umarnin, bayan da wasu suka yi masa kutse tare da sauraron wayar tasa. To sai dai kakakin shugaban Najeriya Bayo Onanuga, cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana iƙirarin El Rufa'i a matsayin amsa laifi tare da aza ayar tambaya cewa ko tsohon gwamnan da mutanen da ke masa aiki na da damar yin hakan. Ya kamata a yi cikakken bincike game da batun a kuma hukunta duk wanda aka samu da laifin, saboda babu wanda ya fi ƙarfin doka, a cewar Bayo Onanuga. Duka a nan rahotannin suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka. Idan a Facebook ke kallon mu, ku daure ku danna mana alaman following, ku liking, ku sharing, ku comment. Idan kuma a YouTube ne, ku daure ku danna mana alaman subscribe, comment, like and share domin mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya.